Wa zannuni, sai kuma wannan ma'abucin kifi, wato Annabi Yunusa, idh nada rabbahu, lokacin da wato ya roƙi mahaliccin shi, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wato saboda wani kuskure, idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alaihi, sadda ya tafi yana mai fushi, wato ya tafi gabarin jama'a shi ba da tunanin cewa wato bai yi daidai ba, ya tafi saboda ya yi kira, ya yi kira, ya yi kira, ba su karɓa ba, ya juya ya tafi gabarin, sai ce wannan fasikan mutanen bai kamata in zauna da su ba. Ya juya walhali bai shawarci mahalicin shi ba cewa in tafi ko in jira. To saboda haka mahalicin shi ya yi masa rarauka akan wannan abin da ya yi. To amma da ya fada cikin musifa, musifa lunki lunki jama'a, wannan babbar addu'a wadda take sa mafita daga dukkan masifa. Gashi dai wato ya hau jirgin ruwa, jirgin ruwa ya kife ko kuma an ɗauke shi sakamakon kuri'a, an saka shi a cikin wannan gulbi, ga duhun ruwa, ga kifi ya haɗe shi, ga matsaltsalu irin na rayuwa, ga shi ya baro gida, ya baro iyali, abubuwa suka yi kunci. Fanada, sai ya yi kira, ai ya roƙi Allah fi zulumati, a cikin wannan dufai na cikin kifi da dufai na ruwa da dufan dare. Ya ce mi? Allah ilaha illa anta subhanak, babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai kai, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin, lalle hakika na zalunci kaina da kaina. Saboda haka annabi wato Yunusa, lokacin da abin da ya faru ya faru, bai zargi kowa ba, kanshi ya zarga. Da haka in mutum ya ga ya faɗa cikin wata masifa ko ya faɗa cikin wani bala'i, ya yi sauri ya tuna Allah. Wato duk sadda wani mutum ya samu wata jarabawa, to da wani zunubi ne daga cikin zunuban da yawa Allah subhanahu wa ta'ala, in ya mai da abu ga Allah da sauri, sai Allah maɗaukakin sarki ya kankare mashi kuma ya sa masa mafita. Ku diba irin yadda annabi Yunus ya shiga cikin wata masifar da kake ganin kawai ba mafita da gare ta, kifi ya samu abinci ya haɗe mutum, amma duk da haka saboda addu'a da kalmomi masu ƙarfi, kalmomin tauhidi, kalmomin ƙasƙantar da kai da tawalu'u, kalmomin zargin kai da kai a cikin abin da mutum ya yi, bai tsaya na cewa suwana suka yi ba, suwana suka yi, suwana suka yi. Fanada, sai ya kira fi zulumati, a cikin duhwai, Allah ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Ya faɗi wannan kalmomi, Allah ta'ala ya ce fastajabna lahu, na kuma amsa mashi, wa najjaynahu minal gam, na kuma kuɓutar da shi daga wannan bakin ciki, wa kadhalika nunjil mu'minin, haka muke kuɓutar da kowane mu'mini da ya mai da al'amari gare mu. Kaga can wata aya, wata sura a cikin suratul Safat da ya ce wato inna Yunus lamina al-mursalina idh abaka ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana min al-mudhahidin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihina lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun fanabadnahu bil ara'i wa huwa saqimun. Allah ya ce to saboda tasbihin nan da wannan mai da al'amari ga Allah, sai na sa kifin nan ya zo ya amaye shi bakin teku, wa huwa saqimun, wal hali ba shi da lafiya. Kuma Allah ya sa masa mafita, wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, Allah ya sa wata itaciya ta yaqtin ta tsiro inda aka yi jinya shi, ya warke sumul garau, wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Allah ya aike shi zuwa ga waɗansu mutane mutum 100,000 ko fiye da haka, fa amanu, suka yi imani ga baki ɗaya. Allah ya masa kaya da wancan da suka kafirce mashi, wa mata'anahum ila hin. To haka sha'anin Allah yake, in ka shiga cikin kunci da damuwa, ka ambaci Allah, musamman da wannan sigar, musamman da wannan sigar, subhan la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Wannan ita ce ɗabi'a annabawa. Muna so mu ji tarihin annabawa da suka kusanci mahaliccinsu da roƙo, sai mu shiga cikin sha'anin addu'ar. Yan uwa masu albarka, sai mun sake haɗuwa.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.